Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraron wannan darasi na Annabi Rahma, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a wannan gidan talabijin mai tarin albarka, Wisal Hausa TV, muna yi muku gaisuwan musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka ambata a baya, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni wa ainihin sahabbai da duk wanda ya samu dama ya yi hijira daga birnin Makka zuwa Madina, saboda mutanen Madina sun zo sun jaddada mubaya'a, sun ba da haɗin kai a shekara ta 13 da annabcin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sahabbai da dama suka fita a ɗaiɗaikunsu da kuma tawagogi daban-daban, wanda a baya mun ambaci yadda babban sahabin nan wanda ake kira Abu Salama radiyallahu anhu ya fita da iyalansa da abin da ya faru gare shi. Kuma mun ambaci yadda Suhaib ar-Rumi shi ma ya fita da dukiyansa da abin da ya faru gare shi, da yadda Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya fita da abokinsa da waɗanda suka shirya da abin da ya faru gare su. Kuma daga baya aka samu sahabbai da yawa da sun yi hijira daga ainihin Makka zuwa Madina. To lokacin da kafirai suka ga cewa musulmi suna ta sulalewa, suna tafiya birnin Madina, suna ta taruwa a birnin Madina, sai suka tsorata ƙwarai da gaske, hankalinsu ya tashi. Dalili kuwa saboda abubuwa guda uku.
Abu na farko shine suna tunanin mutane suna watsewa da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya ko da kaɗan da kaɗan daga birnin Makka. Wata rana za a wayi gari, wato Makkan nan babu kowa. To kuwa gari in aka ce babu kowa ko babu mutanen da za su zauna, to gari ya zama kufayi, ya lalace kenan. To sun tsorata da wannan, tun da garinsu ne, anan aka haife su, iyayensu da kakanninsu suka kafa garin, ba sa son garin ya watse. To wannan tunanin waɗansu daga cikinsu kenan a wancan lokaci. Sannan abu na biyu, akwai waɗanda suka yi tunanin cewa lalle waɗannan mutanen da suke watsewa da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya suke taruwa, to fa in suka je suka gama taruwa, suka yi ƙarfi, suka yi yawa, to za su tinƙaro birnin Makka, su zo su yaƙi birnin Makka, su murƙusa birnin Makka, su taka kowa, su murƙushe kowa, duk wanda ya musu mugunta a baya za su yi maganinsa. To wannan ma waɗansu daga cikinsu sun tsorata ƙwarai da gaske, domin saboda me? Saboda sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu, sunnar Allah a bayan ƙasa dama haka ne, waɗanda suke da rauni in suka samu wani waje suka fake, to da kaɗan da kaɗan wata rana to fa sai su zamo abin tsoro. Abin da ya baka tausayi wata rana shi zai baka tsoro. Saboda haka akwai masu tunanin haka. Masu tunani na uku su kuma su suna tunani sun tsorata dangane da taruwan mutane, musamman musulmi da magoya bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a birnin Madina, saboda hanyar tafiya kasuwancinsu daga ainihin birnin Makka a wancan lokaci zuwa Madina, wato zuwa ƙasan Siriya, Sham kenan, sukan bi ta birnin Madina. To ko da ma ba su bi birnin Madina ba, suka bi kusa da birnin Madina ana iya toshe su. To sun yi tunani, sun tsorata dangane da kasuwancinsu. Lalle waɗancan mutane suka yi ƙarfi suka samu dama, to ba ma za su ba su dama su ci gaba da kasuwanci ba. Kuma da zaran an katse musu kasuwancinsu za su tsiyace, za su halaka, yunwa za ta dame su, sannan rashin kwanciyar hankali da natsuwa duk zai zubo a kansu. To suka yi ta tunanin wannan. To waɗannan abubuwa guda uku suka sanya manya-manyan kafirai suka taru, wato suka yi tunanin abin da ya kamata su yi ko kuma me ya kamata su yi da ainihin waɗanda suka rage ko kuma waɗanda suka yi hijiran, wani mataki ya kamata a ɗauka. Shine suka taru a wani wuri da ake kiransa Darun Nadwa. Wannan shahararren conference hall ne, wanda wato ɗakin taro ne ko ɗakin mitin ne nasu, wanda daɗaɗɗen wuri ne, yana da tarihi. Duk abin da za su ƙulla ko za su warware, in dai muhimmi ne, to sukan taru a wajen. Suka yi taro, suka haɗu a wajen. To bayan sun haɗu a wajen, kowa yana kawo wato ainihin tunaninsa da shawarinsa, kowa yana kawo abin da ya gani ya dace, tunda dama manya ne suka taru masu kullawa da warwarewa. To kamar yadda aka yi bayani, an ce wato akwai ainihin wani tsoho wanda ya zo tukuf-tukuf, kamar yadda waɗansu littafan tarihi suka ambata, suka ce ya zo tsoho tukuf-tukuf. Suka ce kai daga ina kake? Mu ba mu san ka ba, abinda za mu tattauna muhimmin abu ne, sannan kuma za ka zo ka shiga ɗakin taronmu, kai ma kana son ka ji abinda za mu tattauna ko kuma ka sa baki. Sai ya ce ai shi daga Najadu yake. Daga nan ne Hausawa suka samo batun tsohon Najadu. Bi ma'ana ashe wannan tsoho ɗin ba daga Najadu yake ba, ƙarya yake yi, shaiɗan ne. Shaiɗan ne ya rikide a sifan ɗan adam, a sifan tsoho tukub, sai ya zo sai ya ce ai daga Najadu yake. To a wancan lokaci kuwa ƙasar Najad tana da yawa, to amma ba su tambaye shi daga wani gari ba, kawai sai suka ƙyale shi. To shi yasa Hausawa in suka ce wa mutum tsohon Najadu, to suna nufin wato tsoho mai shekaru wanda yake maƙaryaci, ko kuma wanda baya da mutunci, ko wanda baya jin kunya, ko wanda baya da gaskiya, komai yawan shekarunsa, shine tsohon Najadu. Wato maganan ta zamo ainihin wannan kalma ta zamo karin magana, ko da yake waɗansu malaman tarihi suna ce wannan bayani bai inganta ba. To an ce wai wannan tsohon da ya zo ya shiga cikinsu, duk abin da suka tattauna yana ce to a sake dai, a kawo shawari dai. In aka ce kaza, ya ce ba zai yi ba, sai ya fito musu ta wani waje. In an ce a yi kaza, sai ya ce to in kaza ya faru fa ya za a yi? Sai su rikice, sai su yi watsi da shi. A ƙarshe yana daga cikin wanda suka goyi baya cewa kawai mataki na ƙarshe yadda za a yi maganin musulunci da musulmi da Alkur'ani shine a kashe annabi kawai.
To duk da kasancewa labarin wannan tsohon Najadu bai tabbata ba, abin da ya tabbata shine lalle sun tattauna. Waɗansu daga cikinsu suka ce to tunda annabin musuluncin bai fita ba, wanda ya zo da musuluncin bai fita ba, to a kama shi a ɗaure shi mana, a kama shi a ɗaure shi. Ai idan muka kama shi muka ɗaure shi, ya muka ɗaure shi tunda shi ne jagora, ai mun gama da su. Saboda haka mun yi maganin duk wata matsalar da za ta taso. Sai waɗansu suka yi tunani suka ce to idan aka kama shi aka ɗaure shi, ran da mutanensa suka yi ƙarfi ko suka yi wani mummunan yunƙuri ko suka yi kukan kura, anya ba za su zo su kunce shi ba? In suka zo ko suka kunce shi ko suka ƙwace shi, to kun shiga uku, kun shiga uku sai buzunku. Saboda haka canza shawari. Don haka sai waɗansu suka ce ai abin da ya kamata a yi shine kawai a kore shi da garin. In aka kore shi da garin nan to mun huta, garinmu zai samu walwala, za mu yi abin da muka ga dama a cikin garinmu, ba mai matsa mana. Wasu suka ce a masu wannan shawari ai ba su da su tunani, ai kuka kore shi sai ya je ya haɗu da mutanensa, in ya je ya haɗu da mutanensa kuwa ya yi ƙarfi to kun shiga uku. Saboda haka kuna koran Muhammadu daga birnin Makka, to zai tafi birnin Madina ya je ya haɗu da mutanensa, suna yin ƙarfi kuwa to za su gama da ku. Saboda haka wannan ba shawari ba ne. To ƙarshe da yayi sai suka ce abin da ya kamata shine kawai wani sai ya ce, kamar yadda aka ce, wai aka ce Abu Jahal ne ya ce wai shi yana ganin abin da ya kamata kawai a kashe annabi, kuma mutane suka goyi baya. Har ma waɗansu na ba da shawarin a samo mutum ɗaya ɗaya daga ƙabilun ainihin da suke birnin Makka a wancan lokaci, wato a samo mutum ɗaya ɗaya wanda za su zo su taru su haɗu kamar su 12. Idan suka haɗu su 12 su zo su tarke shi a gidansa su kashe shi. Idan suka kashe shi su yi masa taron maza, bi ma'ana su kashe shi. In suka yi taron dangi suka kashe shi, to lokacin da za a zo za a rasa wanda za a kama. Idan aka kama ɗaya daga cikinsu, sauran za su zo su ce ai tare muka yi. Idan aka ce za a yaƙe su, ƙabilunsu za su taso. Su kuwa ƙabilan annabi Banu Hashim ba za su iya da dukkan ƙabilun Larabawa ba. Saboda haka dole su haƙura su nemi a ba su diyya maimakon ainihin su ce za su ɗauki fansa. To in suka yadda aka ba su diyya shi kenan, kuma in an kashe shi an kashe wutan komai, an huta da fitinansa, an huta da fitinan mutanensa, don ba za su samu kuzari ba. To suka yanke wannan shawari ko suka tattauna, kamar yadda Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makara, suka shirya makirci na musamman, wa makaru makaran kubara, wato suka yi ainihin makirci mai girma, suka shirya ga yadda za su yi da annabi, ko dai a kore shi, ko dai a ɗaure shi, ko kuma a ainihin wato a ce za a kama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko za a kashe shi. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suke shirya makirci gare ka, ko dai su kama ka su ɗaure ka har lokacin da hali zai yi halinsa, ko abin da zai faru gare ka ya faru, ko kuma su kore ka daga garin kwata-kwata, garin iyayenka da kakanninka, ko kuma su ainihin kashe ka su huta da fitinanka. Shine wa yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka, ko dai su kama ka su daure ka, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, aw yukhrijuka, ko kuma su fitar da kai daga cikin wannan gari. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna ainihin shirya makirci, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya maganin su, don ya fito musu ta inda ba sani ba. Dama almakar shine mutum ya shirya wata dabara ta ainihin wato mugunta a ɓoye. Yasa aka ce wa yamkuruna, lokacin suna shirya makirci a ɓoye na mugunta domin su yi maganin annabi. Wa yamkurullah, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana shirya musu sakamakon abin da suke shiryawa. Na Allah ma ya fi ɓuya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba mugunta yake yi wa bayinsa ba, amma tunda sun yi mummunan abu to dole a saka musu da irin abin da suka yi, tunda aljaza'u min jinsil amal. Wannan mun daɗe muna faɗa cewa aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da ka yi to shi za a saka maka da shi, kuma shi ne Allah zai saka maka da shi.
Sai dai idan kai abin da bai kai kafirci ko shirka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka sassauci. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari: wa iz yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna shiryawa kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya musu ta inda ba su tsammani. Saboda haka abin da suka tattauna kenan a wannan ɗaki na ainihin tattaunawansu kenan. To lokacin da suka fito sai ko suka shirya haka, suka shirya cewa a samo mutane ɗaya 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 har guda 12 waɗanda za a same su jarumawa ne, masu ainihin ɗacin zuciya, masu ɗanyen nama, waɗanda za su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aka nema musu miyagun makamai, aka ce aka nema musu takubba masu kaifi wanda sara ɗaya kawai za su kashe mutum, kuma mutum ɗaya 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 har 12. Aka ba su wannan. Bayan an ba su, sannan suka ɓoye, aka shirya lokacin da za a ayyana musu kawai su gama da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kowa ya huta. Waɗanda suka ce wai tsohon najadun nan shine ya ba da shawarin haka, aka ce bayan sun ainihin babba da shawarwarinsu daban-daban, kowa ya faɗi abin da zai faɗa. Duk abin da suka faɗa ya ce ba haka ba ne, wannan ba zai yi ba, don idan kun ce kaza ne ai kaza ne, idan an ɗaure shi mutanensa za su iya ƙwace shi, idan kun kore shi zai iya haɗuwa da mutanensa, idan sun yi ƙarfi su zo su yaƙe ku, idan kun ƙwace dukiyansa komai ma zai iya faruwa, in kun yi kaza abu kaza zai faru. Ƙarshe ya ce a kashe shi kawai, ku samo zaratan mutane guda 12 wanda za su yi maganinsa. Aka ce yana fitowa shikenan suka neme shi sama da ƙasa suka rasa shi, tsohon najasu ya ɓata. An nemi inda ya shiga an rasa. Daman shaidan ne ya rikice, daman shaidan ne ya rikide. Bayan ya rikice, wato ya zo ya rikita al'amura domin a cutar da manzon Allah, a cutar da addinin Allah. To duk da kasancewa malaman tarihi da yawa sun ce wannan bayani bai inganta ba, abin da ya inganta shine kusan abubuwan da aka ambata cewa eh lalle sun tattauna kamar yadda Alkur'ani ya ambata. Sun ce za su ɗaure annabi, sun ce za su kori annabi, kuma sun ce za su kashe annabi. Saboda haka ƙarshe sun yi ittifaki cewa za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba mamaki mai tunani ya ce a'a, yaya za a yi waɗannan mutane su ce za su kashe annabi a wannan lokaci? Annabin nan wato bai ɗauki haƙƙin kowa ba, bai zalunci kowa ba, bai cutar da kowa ba. Abin da ya zo da shi shine kawai illa an ya kula rabbi Allah, ya ce Ubangiji Allah shine ubangijinsa kawai, shi ya cancanta a bauta masa, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ya cancanta a bauta masa, ba shi da abokin tarayya. To yanzu don kawai an ce musu su bauta wa Allah shi kadai sai su kashe wannan annabi? Don ya zo da Alkur'ani yana karanta musu ayoyin Alkur'ani sai su kashe shi? Don ya sanya matayensu da 'ya'yayensu suna ta musulunta sai su kashe shi? Ai da ya kamata su zauna su yi tunani, tunda addinin ci gaba yake samu ba ci baya ba, to da ya kamata su yi tunani su ɗauki ainihin al'amari na gaskiya. Tunda su waɗannan mutanen da suke yunkurin wannan abin da fa suke bauta masa gumaka ne, suna bauta wa gumakan da suka sassaƙe su daga duwatsu da katakai da itace da menene da tarkace iri daban-daban, har da wanda ma aka cakuɗa da benai aka yi shi, duk ana bauta masa. To shin ba za su iya gane cewa akwai bambanci tsakanin addininsu da addininsa ba? Da ya kamata a lokacin su gane akwai bambanci tsakanin halayensu da kyawawan halayensa ba? To amma ba su yi tunanin wannan ba, saboda suna son su kare addininsu na mushrikanci da kafirci, suna son su kare ainihin al'adunsu na gargajiya da shirme, suna son su ainihin yi watsi da maganar Allah subhanahu wa ta'ala, suna son su wulaƙanta manzon Allah, annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna son su ci mutuncin bayin Allah muminai waɗanda suka yadda da Allah da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya makircin su ya zamo shirme. Suna shiryawa, Allah yana shirya musu, su ba sani ba. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Kuma Allah shine fiyayyen mai shirya ramakon gayya, Allah shine fiyayyen mai shirya makirci ga mugu wanda ya shirya mummunan abu. Allah Tabaraka wa ta'ala shine fiyayyen mai shirya kaidi ga duk wanda ya ce kaidi zai shirya wa bayin Allah da gaskiya, to ba zai ci nasara ba, ko ba daɗe ko ba jima. Saboda haka waɗannan mutane sun shirya duk abin da za su shirya, Sun samo zaratan samari guda 12 waɗanda aka ɗauko makamai iri-iri aka ba su domin su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma suka shirya suka kamo hanya suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin dare, suka ainihin ɓuɓɓuya a inda suke so su ɓuya domin su aiwatar da wannan aika-aika. Wannan shi yake gwada mana cewa lallai wato shugabanni dole su yi riko da ainihin gaskiya, su tabbatar da gaskiya. Idan ba haka ba za su halakar da talakawansu, za su halakar da wawaye, za su halakar da samari, sa'annan su ma karan kansu za su halaka, sa'annan kuma a ƙarshe ba za a samu cin nasara ba. Yanzu kamar yadda waɗancan manya-manyan Ƙuraishawa a wancan zamani shekara ta 13 da annabci suka tattauna yadda za su yi kisan gilla wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma har suka haɗu a cikin birnin Makka suka tattauna wannan, suka ɓoye wannan magana, kowa ya ba da haɗin kai, kowa ya ba da gudumawa, kuma suka samu samari waɗanda suke wawaye, waɗanda ba su san ina aka dosa ba, ba su mallaki hankalin kansu ba, aka samo su za su kashe annabin Allah, za su kashe manzon rahama, za su kashe manzon Allah wanda ya zo da Alkur'ani, wanda ya zo da musulunci, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi ya fifita shi bisa dukkan annabawa da manzanni. To kun ga wannan lalle hatsari ne kuma rashin tunani ne. Saboda haka dole shugabanni su lura da haƙƙin da yake kansu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora musu. Na farko su su yi ƙoƙari su gyara halayensu. Na biyu su taimaka na ƙasa da su su gyara halayensu. Sa'annan na uku kada su kuskura su cutar da kowa. Sannan na hudu kada su ba da goyon baya wa samarinsu da wawayensu da talakawansu su cutar da kowa. Na biyar su yi ƙoƙari su tabbatar da adalci. Sannan na shida kada su yi ha'inci, kada su shirya makirci da ainihin sharri da makida. Domin duk wanda ya yi ainihin ya kiyaye wato waɗannan abubuwa, duk shugaban da ya kiyaye waɗannan abubuwa ko shugabannin da suka kiyaye waɗannan abubuwa, to hakika Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake su, zai ba su kwanciyar hankali da zaman lafiya duniya da lahira. Duk wanda kuma bai kiyaye waɗannan abubuwa ba, ya yi zalunci, ya yi makirci, ya yi mugunta, ya yi sharri, ya yi ainihin kashe-kashe na babu gaira babu dalili ba tare da haƙƙi ba, ya yi dukkan abin da ya ga dama, ya lalatar da rayuwan talakawa, ya lalatar da rayuwan ainihin wawayen samari da sauran jama'a, to hakika shi ma karan kansa ba zai samu kwanciyar hankali ba, ƙarshensa sai ya zama mummunan ƙarshe, kamar yadda waɗannan mutane za mu ga abin da ya faru gare su. Don abin da suka yi yunƙuri na kashe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba su ci nasara ba. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ba su nasara akan haka ba. Domin saboda me? Saboda ba sa kan gaskiya, ba su aiki da gaskiya, ba gaskiya suke nufi ba, ba su da ainihin amana, ba amana suke ƙoƙarin su tabbatar da ita ba, ba ita suke so su kare ba, zalunci suke so su yi, zalunci suke goyon baya, kuma suna kan zalunci ne. Saboda haka shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya su ba su ci nasara ba abinda suka shirya na kisan gilla wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kubutar da shi. Kuma wannan shirin da suka yi a ainihin daren da suka yi, sai Allah ta'ala ya kaddara a daren ne kuma manzon Allah zai bar musu ainihin birnin Makka, ya kama hanya ya koma birnin Madina domin ya haɗu da sauran sahabbansa da sauran bayin Allah da suke ɗaukin komawansa birnin Madina, suke son jagorancin annabi, wanda suke son a tabbatar da gaskiya, a yi maganin zalunci, wanda ba sa sharri, ba sa makirci, ba sa shirya ainihin da sisa na ainihin halakar da wani ko rashin goyon bayan gaskiya. A'a, abinda suke so su tabbatar da addinin musulunci. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a daren sai Allah ya kaddara wato zai yi hijira ya bar musu birnin Makka ma kowa ya huta. Kuma abinda suke gudu din wato shine zai faru. Duk abinda suka tattauna suka yi ta faɗinsa a ɗakin taron su shine zai zo ya faru ɗaya bayan ɗaya, alhali ba sani ba. Shine wayan corona wayan kurullah wallahu khairul makirin. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da waɗannan kafirai suke shirya makirci gare ka ya kai annabin Allah, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, li yuthbituka, domin su kama ka su ɗaure ka, domin su yi maganinka, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, domin kowa ma ya huta, su raba ka da mutanenka, Su kashe ainihin da'awa na musulunci, ko kuma aw yukhrijuka, ko su fitar da kai daga garin a wulakance, su kore ka domin saboda ka dame su a cikin garin, su su samu daman abin da suke so su aiwatar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba su ci nasara ba ko ɗaya daga cikin waɗannan. Ka tuna wannan, ka gode ma wannan ni'ima wato da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka, ya kuɓutar da kai daga kamun kafirai da ɗaurinsu, ya kuɓutar da kai daga kora da wulakancin kafirai da ƙasƙancinsu, ya kuɓutar da kai daga kisan gilla da ainihin kashewa na waɗannan kafirai ɗin. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna shirya makirci, sai kuma Allah ya shirya musu mummunan sakamako, alhali su ainihin ba su sani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shine masanin kowa da komai, shi ya halicci kowa da komai, shi ya tsara kowa da ainihin komai, kuma shine mai gudanar da kowa da komai, mai iko a bisa dukkan kowa da komai, abin da ya ga dama shi yake aikatawa. Wato bi ma'ana inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne bisa dukkan komai. To wannan lalle ya gwada mana cewa duk wanda ya riƙe gaskiya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake shi. Duk irin makircin da ake shirya masa da dasisan da ake shirya masa, to hakika Allah Tabaraka wa ta'ala zai kuɓutar da shi. Kada ya damu, in dai ka riƙe gaskiya kamar yadda manzon Allah ya riƙe kuma ya karantar da mu, sahabbai suka riƙe kuma suka karantar da mu, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kunyata ka ba. Allah baya kunyata nasa, Allah baya kunyata wanda yake son sa, Allah baya kunyata wanda yake masa biyayya. Maza Allah ya yi biyayya wa Allah, ya kaunaci Allah, ya yi imani da Allah. Sahabbai sun yi biyayya wa Allah da manzon Allah, sun kaunaci Allah da manzon Allah, sa'annan sun yi imani da Allah da manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala bai kunyata su ba. A ƙarshe kafirai su ne suka wayi gari wato kha'ibiyyan, ba su ci nasara ba dangane da abin da suka sa a gaba na ainihin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka a daren sai Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah, ya turo masa mala'ika ya ce ka yi hijira, ka bar birnin Makka ka koma birnin Madina, amma kuma ga inda za ka yada zango na ɗan wani lokaci, kamar yadda za mu ga cikakken bayani a darussanmu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa an, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.